من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya rama ya kama irin wannan rana. Yau muna Lahadi 10 ga watan Shawwal, hijira ta Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wacce ta daidai da 29 ga watan Maris, wata na uku kenan a miladiya. Ci gaba da karatun da ake a halka a wannan zawiya, muna cikin wannan littafi na Risala wanda sharhin Samar Dani ne a hannunmu. Mai suka irin tamu zai iya duba shafi na 100 daidai. Muna duba matanin littafin da kuma abin da ya sawwaka in hankalinmu ya kai cikin sharhi, cikin abin da muke neman ƙarin bayani a kansa. Na'am.
باب صفة العمل في الصلوات المفروضة.
To, yau magana ce akan ya ake sallah. Ita sallar bayan la ilaha illallah Muhammadu rasulullah ba wani abin da ya fi sallah. Ita ce a azamul ibadati, as-salatu a azamul ibadati. Man aqama faqad aqama ad-dina, wa man taraka faqad taraka ad-dina aw hadama ad-dina. Da Qurtubi ya ce inna salata qadaruha azimun wa babuha khussa biha ulumu ila hiya 12,000 mas'ala mawjudatan fi kutubihim mufassala. Qad jumi'at taharatul a'da'i ko qad jumi'at taharatul a'da'i alfan bila shakkin wa lam tira'i. Zakara za Muhammad bin al-Arabi khizanatul ilmi wa qutubul maghribi idh kana ahlan li ulumid dini wa sara za ra'ayin min at-tamkini. Mas'ala 12,000 a sallah. A tsarki ma akwai mas'ala 1000. Mu nan arewa, Hausa, Fulani, musamman Bahaushe da Bafulatani, suna ganin sallah kawai wani ma satar amsa kawai, bai taɓa zuwa makaranta nuna masa ba. Abin da za a tambayi mutum a lahira, farkon abin da za a yi bawa hisabi da shi sallah. Sai muka raina abin kawai, a yi sallah cap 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 cap, an yi an wuce. Eh, ba daidai ba ne. Sallah tana da dokoki. Ko da mutane yanzu, mutumin da ya tashi a arewacin Najeriya, mu a nan Kano, Kaduna, Katsina, Bauchi, Zamfara, Sokoto, Kebbi da sauran waɗannan jihohi, ya samu malamai sun koyar da abin. To duk da haka suka koma makaranta a sake tasa maka, don wala Allah an bar wani abun, ko kuma mutane sun yi nesa da kuma malamai. Saboda haka wannan littafi na Risala, malam ya yi babi ne akan wai yaya ayyukan cikin sallah yake. Ya faɗaɗa sosai. Za mu taɓa abin da muka taɓa yau, in Allah ya raya mu gobe a ci gaba. Na'am.
وما يتصل بها.
Da abin da yasa yake saduwa da sallah din shine sifatul amali fi salawatil mafarubati. Ai ba bazara nan ba. Wato siffar aiki a cikin salloli ababen fararantawa. Salloli ababen fararantawa salloli ne guda biyar: asuba, azahar, la'asar, magariba, isha. Sai mun maimaita, duk da an san haka. Za a je kuma daidai inda mutum zai ce au daman kuma kaza. Ai yanzu kace da mutum sallolin farilla guda biyar, zai ce ai ya san nan. Ka ce ai azahar, la'asar, magariba, isha, asuba, sai ji duk ya san nan. To da ka san nan kuma, to yaya ake yi a cikin su? Yaya ayyukan ciki yake yi? Wa ma yattasilu biha, da abin da ya sadu da su waɗannan sallolin.
من النوافل.
Na daga sallolin nafilfili. Har nafila an zaka kaga dai yin kanka ne, kai ka sa kanka da kanka, to akwai doka. Ba wani abun da ɗan adam zai babu e da a'a a ciki. Akwai abin da za a ce e, akwai abin da za a ce a'a. Dan adam akan doka yake. Mun faɗi wannan tun zaman Annabi Adamu a aljanna. Ce zauna a aljanna amma banda waccan bishiya. Kaga doka ta shigo. Eh, na'am.
والسنن.
Da kuma sunnoni, na fulfuli da sunnoni.
والإحرام في الصلاة.
To kabar harama dai anan ake shiga sallah.
Yawa, iqama dama a waje sallah take, a wajen sallah take. Kiran sallah daman shi daman ba ma zo kusa da sallah ba, lokaci yake yi kamar yadda aka karanta a jiya. Kaga dama tun farko awwalu hatta kabiratul ihrami, akiruha salamu tahlili. Wal ihramu fi salati, harama a sallah.
أن تقول الله أكبر.
Ga yadda zaka faɗa. Allahu akbar, Allahu akbar, ba akabar ba. Allahu akbar, a malam ka buga Allahu akbar, kaura sannan ɗauri ne ba da shi akbar. Eh, shi sa za ka kaman an fahimci sallar, da ka shigo cikin bayanin sallah zai gane akwai sauran rina a kaba. Na'am.
لا يجزئ غير هذه الكلمة.
Wani kalmar nan ta Allahu akbar bata isar ba. Wani yana jin larabci, ina ce Allahu akbar, mai bazara Allah mai girma. Shi kuma sai ya zo saboda fele, saboda yana jin larabci, ya san suna Allah, Allahu a'azam, me kenan? Allah mai girma. To bai ba, akbar din ake nema, ko Allahu abajal, ko Allahu a'ala, duk kaga masu mai girma ne ko? Eh, ko Allahu ta'ala jalla jalalu, ka ci gaba, Allahu ta'ala jalla jalalu, bai yi ba. Akbar din ake nema, ita ake nema, ita aka yadda, ita aka sa wa hannu. Ehe.
وترفع يديك.
Shine can mai Izziya ya ce in kana yusinil arabiyyata, an ba manta ba, mai Izziya ka irin wannan, ya ce in mutum ya iya larabci, ya je ya ji jari da majaruri, ya dan shiga irin wannan nizamiya daga aji ɗaya zuwa abin da ya sauka, sai yake ji to ai sunan Allah ai akbar ma, ai za a iya sa a azam. To ba ra'ayinka ba ne. Eh, kaga akwai yan beleke yawa.
وترفع يديك هذا
Kai mai sallah da muke gaya ma magana, sai ka ɗaga hannayenka har zuwa manki baika, kusa da manki baika, kafaɗinka su kan hannayen a miƙe haka ba, a miƙe haka, Allahu akbar, kusa da kafaɗinka nan ko sama kaɗan, wai kan fa kai haka haka a miƙe, suna kallon gabas. Eh, haka sai an koya mutum.
أو دون ذلك.
Ko ƙasa da haka ma wajen kafaɗu ɗin, ko da haka ne.
ثم تقرأ.
Daga nan da kai kabbara, to sai me kuma? To sai kai karatu.
فإن كنت في الصبح.
Idan a asuba, yanzu malam asuba zai bayani. Yanzu asuban nan za mu ta lulawa, mai ta lulawa, in Allah ya ba mu lokaci muka yi abin da muka yi a cikin ta, in an je ƙarshen maganar ta sai a bar azhar sai gobe. Yau gaba ɗaya karatun a asuba za a yi, amma idan aka gama asuba ɗin, kusan ayyukan ciki gaba ɗaya malam ya haɗe su ya siffanta. In an zo ragowar sallolin za a samu ya yi bayani a cikin asuba ɗin. Eh, yanzu ya fara ma da asuba. Idan asuba ka zo, alaga wata malam.
قرأت جهرا.
A fili ake. Wani zai ce to ai na san nan, dan kare a garin musulunci ne, dan kare a cikin musulmai ne kake ganin kaman ai ka san nan. Abin da ake nufi, ka daina ganin ka san nan abin ai ba ma wahala. Allah ne ya kaddara ka a cikin waɗanda daman suna yin sallas. Ai a yau wanda baya raye a cikin musulmi, ko a Najeriya yake zo aka ce ya musulunta, to ya ya san haka? To kakka raina, ka gode wa Allah da Allah ya kaga a cikin musulmai. A fili ake karatun sallah asuba.
بأم القرآن.
Farko sai ka Fatiha, ita ce ummul qur'ani.
لا تستفتح ببسم الله الرحمن الرحيم.
Kar ka kuskura an ka je Fatiha ka ce bismillahir rahmanir rahim, makaruhi ne, shine mashahurin malahabi, ba a yin basmala. To za a zo, Allah ya saka shi Tijani bin Usmanu ya yi karatu mai ban mamaki a ƙasar muka ji, ba mu rayu da shi ba, eh, amma sirrinsa ya washe mu. Wato ai yanzu duk mutumin da ya ɗauko risala, ai ya tafi gurin malami risala zai ka san wanda bai karatu da yawa ba, musamman yan boko abokan lamanmu sun girma, an yi girma an goto, to ba san bihin ba, ba sa son su ɗau ƙawa'idi da ahalari, ka ce jan bakin ma bai iya ba, sai a ce so Buhari, eh, sai ɗauko Ko Sahihu Muslim, sai ya tafi makaranta dan dukkan dogon. To farko sai an koma yanzu wannan mas'ala kadai da aka ce kai bismillah, don ba Ishmawi ko koma ba, mas'ala ba za ta fito ba. Sai ka koma Ashmawi, sai ka koma Ashmawi. Tun mai Ashmawi ya gaya maka mafi shaharar da abin da aka sani cewa basmala makaruhi ce, amma sai cewa an Malikin, tun da kaji ya cewa an Malikin, sai ya ce to amma fa an samu daga Imama Malik qaulun bil ibaha, ya ma halatta yi. Kaga an daki karhancin ya fara rawa kenan. Yanzu da yawa mutum nan ya tafi kawai ya ji wani ya bismillah, ai makaruhi ne ya maka. A'a malam, dawo makaranta. Maganganu huɗu ne akan masalar basmalan nan. Farko ka sani makaruhi, za ka ce an samo halacci, kaga kenan an daki makaruhin, yanzu ya halatta. Sai aka ce a'a, bayan ma halaccin bil mandubi, mustahabi ne ma a yi bismillah. Kaga magana karhanci tun a wajen halacci ai an ɗauke shi. To aka ce a'a, mustahabi ne ma a yi basmalar. Wa an ibn Masamalata bil wujubi.
قول
Ibn Masamala ya ce a ai ba magana wai halacci ko kaga yanzu an tashi makaruhi ba ya tafi, makaruhi ya riga ya tafi. Yanzu an to magana halacci, an tafi an ce ma musabi ne, sai ce a qaulun bil wujubi, wajibi ne ma a yi basmala, wajibi ne. To wannan ikitalafin ko a wani ɓangare kake ko mai fatawaka, Allah ya saka shi Tijani bin Usman zaki sai warware mas'ala kawai ya ce to bari mu ɗau na farkon, mu ɗau na ƙarshen kawai. Ƙyale maganar halacci ko mustahabbanci, bari mu tafi farko karahiya, can kuma aka ce dole. Ita karahiya me mas'alar ta me matsayin ta an yi a cikin ibada? Makaruhi ne, sallah ba ta ɓaci. Shi kuma can wajibi da aka ce in ba ka wajibi bai mai matsayin sallah babu. Yace to ka aikata karhanci sallar ka bata ɓaci ba, shi yafi ma sauƙi, ko kuma ka je ka kyala wajibi sallar ka ta ɓaci, wanne za ka yi? Gadara gadare yayi, ƙyale ibaha, ƙyale mandubanci, can wajibi. Yace to dole can gurin wajibin za ka je ka yi. In haka ne an yanke masa Allah, in ka zo sallah ka yi bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin, ka fita. Na fata an gane karatun ko? Eh.
في أم القرآن.
Eh, ba a yi a cikin Fatiha ba a yin basmala an zo a sallah.
ولا في السورة التي بعدها.
Ko sura wacce ake, amma gama matsalas ka ɗau wanda ka ga dama. In ka ce saboda karhanci ne ba za ka yi basmala ba, to can an ce ma wajibi ne, ba gara ka yi karhancin ba ka je ka aikata wajibi da ka tsallake wajibin. Ina fata an gane karatun nan ko? Ma ɗahir, ka gane ko? Ka gane masalar nan? To.
فإذا قلت ولا
To daga nan in ka yi Fatiha in ta zo daidai, Fatiha ba in Allah ya sa ta ai da yawa kawai ana shiga masallaci ya karɓa kallahu ana yan dunguran ji ba ma guje shi wai ba ma guje dan ma ba zai kar ma ka sa ran zai musulunta, ba zai ce sallah ba. In yi ce sallah ai ya yi larabci, ana sa ran zai musulunta. Ya ce na gansa suna a dungure, wai sunan sallah da Hausa ba ma guje a dungure, ba ma zai ambaci sallah ba. Eh, to kada mutum ya je a dungure kawai. Eh, a kiyaye. Idan ka ce wala dallin, Bahaushe yana cewa wai alhamdu wala dallin, in ji malam da gaggawa. Wai malam da gaggawa ne aka ce karanta Fatiha sai ya ce alhamdu wala dallin, kaga ya gama. To in ka yi Fatiha alhamdulillahi rabbil alamin ha iza wala dallina,
فقل آمين.
Ce amin. Jiya mun yi bayanin gudunmawar Maulana Shehu Ibrahim. Aujadani haqqan li jibril kasari li'annani wakil sirri sirri. Mai ka maka duk abin da ake na sunnonin nan, faira da ahalinta sun jaddada abubuwan da yanzu bayan an gama wahala an yi sassabe, an gyara titi, an yi komai, mutane suke bi, bai san ta inda aka biyo wahalar ba. Je mun gaya ma kadi kamatin salatu, kadi kamatin salatu, tajdidin mutanen Shehu Ibrahim ne, saboda Shehu Ibrahim Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, haka yake. Na'am, an gane ai. Kabaru haka yake. To kafin bayyana Shehul Islam, ala ga wata malam, kaga amin, in ka kuskure kai amin, wannan amin din da kake kallon ta yanzu an ce ghayril maghdubi alaihim waladdallin, amin. Kafin bayyana Shehu Ibrahim, in kai ka zama abun kallo, ga karatun ga komai, ka gaya kowa wannan amin din Shehu Ibrahim ya jaddada ta, al'umma suka ɗauka. Ci gaba, ice faƙul amin.
In kunta wahdak.
In kai kaɗa ne a sallar.
Aw khalfa imam.
Ko kana bayan limami.
Wa tukhfiha.
A ɓoye za ka yi, kakka kuskura, ka ji daidai inda aka riƙe nan, wato kakka kuskura kai a fili ana ka gane. A nan suka yi da ɗalidi, a ɓoye za ka yi. Yanzu al'um ahali su suka fito da wannan aikin, ko mutane sun sani ko ba su sani ba, kuma ko sun yarda ko ba su yarda ba, jagororinmu suna da lada a ciki.
Wala yaquluha al-imam.
Kada liman ya ce amin.
Fima jahara fihi.
Cikin inda yake bayyanawa.
Wa yaquluha fima asarra fihi.
A cikin sirri zai faɗa.
Wa fi qawlihi iyyaha fil jahri ikhtilafun.
Shin idan liman ɗin ya ce wala dalin, kuma mamu sun ce amin, ya yi rububi aka yi da shi gaba ɗaya, kamar yadda za a ga mazhabar Shafi'iyya tana yi ko mazhabar Ahmad bin Hanbal, limaman Saudiya dai a fili za ka ji suna yin amin ɗin. To in liman ɗin bai yi a tsara ba a amin, ya yi shiga jama'a aka yi da shi bayan ya yi wala dalina, ba komai, ba komai. Shine anan yake cewa khilafun, ikhtilafun, saɓani aka yi. To kaga an gama Fatiha. Kaga nan malam ba Fatiha ya rubuto ma ba, ka tafi ka nemi malaman Qur'ani kuma. Kaga na har ya gama ma da labarin Fatiha, ba fa Fatiha ya kama ba, ka tafi makaranta gurin masu Qur'ani su koya ma. Kada kai irin da alhamdulillah, ka san alhamdulillah ba zai cewa su alhamdulillah rabbi da alamina, subhanallahi. Ka tafi gurin malamai na Qur'ani.
ثم تقرأ سورة من طوال المفصل.
To anan sai ce summa taqra'u suratan, sai ka je gurin malaman nahawu nan kuma sai suratan, kowace sura. Ka san mai Izziya anan kuma sai au ma yaqumu maqamaha, in ba manta ba. Su makaranta da kan alisafa suke, in kayi nan za ka tuno nan. Shi mai Izziya a daidai na sai au ma yaqumu maqamaha, ko kuma abin da yake muƙamin sura ne. Muƙamin sura ko aya ɗaya ce ko sun manazarci, daga alhamdulillah zuwa wala dalin aka zo nan. To kaga ta kai mudahammatan, kai ruku'u yayi, ko sun manazar, ko qaf, ko luk, waƙafi ne a cikin Qur'ani. Ya tsaya a muƙamin sura, amma dai ana son ka ɗan tsawaita.
من طوال المفصل.
A asuba malam yake ma magana daga tuwal mufassal, dogwayen surorin na, amma na mufassal. Akwai tuwalul mufassal daga Suratul Hujurati ake ɗaukowa. In ka to daga Bakara, in ka zo Suratul Hujurati, daga nan su ne tuwalul mufassal. In ka karanto surori full daga nan yayi. Ah, na'am, shine in an ce mufassal daga Suratul Hujurati ne, a kiyaye wannan. Eh.
وإن كانت أطول من ذلك فحسن.
Kai In ma duwali ɗin ka ɗauko irin su Suratul Baqara, irin su Suratul Ali Imran, irin su Suratul Nisa'i da sauransu, kai abin da kai to yayi. Ya danganta da kai limami ne, ya mamunka, ko kai kaɗai kake tsalla, ko ya yanayin daren, ko ya yanayin wayewar gari. In ka tsawaita ma daga duwali mufassal fa hasanun, ba laifi kai ba, yayi daidai.
بقدر التغليس.
Gwargwadon attaglisi. Na ga rubuta za ka yi. Duhu ya suke da taglis, wato duhu, gwargwadon duhun daren, gwargwadon duhun daren. Tunda dai alfijir ya keto, to sai ka auna kai liman, mamu sun zo ko kuma kai kare, dogwayen surorin da za ka yi in ka ja za ta kai ka har gari yau saurare, Bai gama ba, shine bi kadarin taglisi, gwargwadon duhu, gwargwadon mintocin da ka kalla gari zai iya wayewa, shine nan taglis, duhu kenan.
وتجهر بقراءتها.
Zaka bayyana karatun suran ma.
فإذا تمت السورة.
Yanzu nan malam ya gama sura, kaga nan ma ya sake kora ka gurin malaman Qur'ani. Yawa, idan sura ta cika,
كبرت.
Sai kai Allahu akbar.
في انحطاطك للركوع.
Na ji a gaya maka, in kana bayan liman kaga sai da ya gama ruku'u ya duku ya ce Allahu akbar, to ya tafi makaranta. Da ya ɗago sai da ya tsaya ya miƙe cak daga ruku'u sannan ya ce Allahu akbar, nan ma ya tafi makaranta. Dukkan barbarin da ake a sallah ana tafiya ne ake yin su, ana tafa da aikin ake yi. Halin lokacin tafiya sun kuyawar ana sun kuya Allahu akbar, ba sai an yi ruku'u kuma ce Allahu akbar ba, ba sai an ɗago an yi tsaye ya ce sami Allah, a'a, ana tafiya ne ake yi. Sallar gwanaye wanda suka je gaban malamai kenan. Wa nahnu bihamdillahi, ana tafiya ana yi, haka ake, ba wai sai an gama ba. Bihamdillahi wa shukurihi, a 'yan shekarunmu, shekaru 35 baya, mun san nan, mun san nan. In muka bi ka sallah muna observation ɗinka, in ka je makaranta Allah mun sani. In ka wuce ka mutane su daidaita sau ka kai su hallaka, ya mu da zan za mu gane, duk za mu gane. Haddace ta ake, ana tafiya ake kabbara. A inda kurin mazhabar Malikiya za ta ce ma akwai kabbarar da sai an gama aikin ake yin ta, guda ɗaya ce. Kuma nan ma akwai saɓani, akwai ikhtilafi akai, don Shehu Ibrahim a littafinsa na Rafa'ul Malami ya kawo magana ita kanta an yi zaman tahiya za a miƙe, an miƙe da kabbara ɗin ta yi. Amma mazhabin Malikiya za a ga akwai ƙaulin da in azhar ce ko la'asar ce ko magariba ce ko isha ce, ba asuba ba, nan ba ma asuba a ciki, in kai karatun tahiya rakawoyin biyun farko, to a nan ba za ka kabbara ba sai ka miƙe car cak, liman ya miƙe. In ka ga mutum sai da ya miƙe cak ya kabbara, to ba malike ne, yana magana ne da wannan fatawar. Amma sauran kabbarbari kam duka ana tafiya ake yin su. Eh, kaga anan me yace mafin hidadi ko?
انحطاطك للركوع.
Cikin silmiyowar ka dan ruku'u.
وتمكن يديك من ركبتيك.
To da ka zo ruku'un fa, ka tabbatar da hannayenka akan gwiwoyinka, ba ta kai ka je ka kama ƙaurinka ba, saboda ka sunkuya, ka san wajen suka sunkuya da kasan za su kifa, ina ruwan sallatau, yanda ka san sa kifa, ai hannunka za ka tabbatar akan gwiwoyinka, gwiwoyi ake kamawa.
وتسوي ظهرك مستويا.
Lalle fa bayan ka ya daidai, kada ya ɗaga ya ɗogogo, kuma kada ya sunkuya da yawa, daidai wa daida. In dai ba ciwon baya ne da kai kuma a gobara kake ba, kana lafiya dai normal irin ɗan adam mai lafiya, to bayan ka ya seti. Wasu suna cewa kamar za a ɗora sanda ko za a ɗora ƙwarya, a'a dai gwargwadon yadda ta samu.
ولا ترفع رأسك.
Kar ka ɗaga kanka a ruku'u, kana ruku'u kana kallon sama.
ولا تطأطئه.
Kuma kar ka sunkuyar da kan can ƙasa. Eh, wato sai fa na miƙe. To ai sallah ce, practically dama ake koyawa. Ka san cikin wannan baban akwai wuraren da a allo muka rubuta shi. Ni a allo na rubuta guraren nan, allo, wallahi mala, a allo muka rubuta gurin, allo kwami muka ya gurin. Shi abin da yake nufi, kakka zo ruku'u kai haka, shi ne yake nufi, kakka yi haka.
Irin wannan.
Kaga dai an yi ba a yi ba kenan. Yanzu wanda zai ji ne bai ga yadda aka yi ba, wani ɗan gangan haka, kamar na yi ruku'un kamar ban yi ba, kuma sai ce kar kuma kai haka, ya can ƙasa ka sun koyar da kanka. To wannan ma sai mutum ya in wani yana ɗan taɓa ka yi kirya da kai. Yawwa, na'am, amin amin.
وتجافي ببيعيك.
Lalle diga wato a ruku'un ba damatsanka kai nesa da su, kai nesa da damatsanka. Ala gafarta malam, kai nesa da damatsanka. Ka san ruku'un da ka bi mutum sallah ko ganshi na sallah, ka ga haka, ka ce a sha, Kai ga ya takure nan dama ɗansa ya takure da a ce wannan sallan mata kake, wannan ita ce sallan mata, sallan mata kenan takurewa, amma sallan maza shine abin da ya ce kai haka yake nufi buɗawa. Dama shi namiji ya ɗan buɗawa ne yawa, in ka takura maza ma sai ku buɗa. Na'am.
An jambaika.
Daga jambaika, haƙurƙuranka, haƙarƙarinka kenan, jambaika jaffanka, haƙarƙari yake nufi, kar ka haɗe damatsanka da haƙarƙarinka.
Na'am. Wa ta'taqidu al-khudu'a.
Wannan duka ka dinga riyawa ƙasƙantar da kai kake ga Allah. Abinda ake so ka riya kenan, ka riya ƙasƙantar da kai ne ga Allah.
Bi ruku'ika.
A ruku'in naka.
Wa sujudika.
A sujadar taka ka kaddara kana ƙasƙantar da kai ga Allah ne.
Wala tad'u fi ruku'ika.
Na'am.
Wala tad'u fi ruku'ika.
Ba a yin addu'a a ruku'u, makaruhi ne. A cikin ruku'u ba a addu'a, makaruhi ne, amma ba haramun ba ne, saboda za a samu kaulin da cewa ita sallah gaba ɗayan an shiga gurin addu'a ce. To amma a nan in kana ruku'u tasbihi ake yi.
Wa qul in shi'ta.
Amma a cikin ruku'un in ka so ka ce
Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi.
Shine abin da ake so ka yi a cikin ruku'u, ɗaya ko uku ko biyar ko bakwai, ya danganta. Shine subhana rabbiyal azimi, tsarki ya tabbata ga Ubangiji na, ubangijin nan mai girma, wa bihamdihi, da godiya Ubangiji. Kaga subhanallahi wa bihamdihi kenan.
Wa laysa fi dhalika tawqitu qawlin.
A nan babu iyakance adadin abin da zaka faɗa a ruku'un, adadin sakan ɗin da zaka yi ko mintin da zaka yi. Can da aka ce ka yi uku ko biyar ko bakwai, zaɓi aka baka, saboda inna Allah wuturin yuhibbul wutra.
Wala hadda fil lubthi.
Kuma wato ya ce wa laysa fi zalika tawqitu qawlin, babu iyakance faɗar da za ka yi. Wato ɗaya aka ce ka yi ko biyar kai ko huɗu kai, ai yayi. Shine tawqitu qawlin. Can abin da yasa aka ce kai uku, ana mura'ati ne da inna Allah wutrun yuhibbul wutra. Amma wani ya ce ni ba zan yi ukun ba, ni biyu zan, to je ta yi. Shine tawqitu qawlin ai. An gane tawqitu qawlin? Yawa. Nan kuma haddin ne fil lubsi. Yaya ake so mutum ya daɗe a cikin ruku'u? Sakan nawa zai yi a kaddare, ko sakan ko minti na? Nan ma dai ya danganta kai kake sallar ko mamu kake wa. Kada ka ne wa mamu sallah ka zo ka wahalar da su. Ba fa gwaninta ba ce limami ya wahalar da mamu, ya dinga tsayaita da za su gudu. Allah ji kan wanda suka rasu. Eh, ai sujjada malam kaman an mutu. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Wani ba in yi sujjada, Allah ya ji kansa, sai ka sujjada wani lokaci sai ka ko mutuwaye ne ko ta Allah ne, ta Allah ce ta kasance. To ba a so mutum ya zama limami mai kallazawa. Duk jin daɗin karatunka takaita an ana bin ka. Annabin an tada sallah ya jiyo kukan yaro ma a baya, mata da suka zo sallah a can baya, ya takaita sallar saboda kula. Kuma ya faɗa a hadisi ingantacce, wanda duk zai limanci mutane ya takaita musu, domin akwai mara lafiya, akwai tsoho, akwai mabukaci, mabukacin nan kala kala. A to aka raga ta malam, magariba ya zo, magariba ta yi irin yau mu a Najeriya a nan Kano misali ƙarfe 6:30 da minti 6. Eh, wani an ce ka zo ƙarfe 7 ka karɓi zakkarka, kawai ka zo ka wani liman shi daman an kira sallar 6:30 da minti 6, ba a shiga sallar ba sai irin 6:40 haka ko bakwai saura kwata. Kawai ya buɗe suratul baqara liman, kuma share ta zai a magariba. In ko zai ƙara da Ali Imrana, anya ko zakaccan za ta samu? A sai kai sallama ne. To kaga ya takura, ba zai ta wancan ɗan 50 ba da ya ɗauko doyarsa da kaza da waye zai tafi, ɗan daudu mai soye-soye. Daman da ya yi karatun Ƙur'ani, gardi ne ya koma wani abu, ya haddace guraren, yana zuwa ya ajiye kayansa na soye-soye. A magariba an ji Allahu akbar, an kai wala bali na aka kamo bakara, ya ci ba a zuciya ya ce malam daga kararan bulallan nan akan hanya nake, kawai ya ɗau tallan ya gaba.
Saboda haka babu iyaka, ya kamata limamai dai su kiyaye wannan. Akwai mabukata, mu je.
ثم ترفع رأسك.
Sai ka ɗago kanka.
وأنت قائل.
Kana mai faɗa, ba fa sai ka ɗago ɗin, mun gama wannan karatun. Ba wai sai ka ɗago ɗin ka tsaya da ka ce sami Allahu liman hamidahu ba. Kana towa kana sami Allahu liman hamidahu, ka yi ruku, sami Allahu liman hamidahu, Allahu akbar, Allahu akbar. Shine sallar dai da aka karanta.
ثم تقول اللهم ربنا ولك الحمد.
Can kai sami Allahu liman hamidahu, sai ka faɗi Allahumma rabbana wa lakal hamdu ko rabbana wa lakal hamdu. Di yayi mai ishmawi ya kawo rabbana wa lakal hamdu, mai ahalari Allahumma rabbana wa lakal hamdu ya kawo, mai ishmawi rabbana wa lakal hamdu ya kawo, mai risala gashi ya kawo Allahumma rabbana wa lakal hamdu. Wanda aka faɗa yayi.
إن كنت وحدك.
In kai kaɗa ne.
ولا يقول الإمام.
Kada liman ya ce rabbana wa lakal hamdu ko Allahumma rabbana wa lakal hamdu.
ولا يقول المأموم.
Shi ma mamun ba zai ce rabbana wa lakal hamdun ba.
سمع الله لمن حمده.
Shi mamu ba zai ce sami Allahu liman hamidahu ba. Shi wato an raba aikin. Liman ya ce sami Allahu liman hamidahu, hamidahu ba a za akwai masu cewa sami Allahu liman hamidahu ba gaira babu dalili, an shaddada dal, ya karɓa dan ƙarfi, an fi ƙarfin dal. Sami Allahu liman hamidahu, in ma an yi li'irabin ko sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamdu ko Allahumma rabbana wa lakal hamdu. Shi ma mu ne zai faɗi wannan. Wani ya liman ya manta ma ɗagowa ya ce rabbana wa lakal hamdu, shi liman ɗin. A can gabas ne inda muka taso, can cikin Kanori. Shi kuma mamun ladanin, kaga ai an shiga nasa haƙƙin, an shiga nasa haƙƙin shi ladan ɗin da zai ce rabbana wa lakal hamdu ko Allahumma rabbana wa lakal hamdu. Sai wanda yake maza sami Allahu liman hamidahu kullum ba, sami Allahu liman hamidahu kullum ba. Ka san kullum ba ba za ka faɗa ba. Ai shine ai sun ji ai sai sami Allahu liman hamidahu kullum ba. A to kai ma ka san yanda kuma zai yaku ai.
Ya ji an cinye mai nashi.
Ya cinye masa nasa. Na'am.
ولا يقول المأموم سمع الله لمن حمده.
Kada mamu ya ce sami Allahu liman hamidahu.
ويقول
Abinda mamu zai ce Allahumma rabbana wa lakal hamdu ko rabbana wa lakal hamdu.
اللهم ربنا ولك الحمد. وتستوي قائما.
To ba fa kana dagowa kuma za ka tafi sujada ba, sai ka tabbatar ka miƙe. Kada kai kokotan kurciya. Sallan nan ta kif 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 wanda annabi ya ce irji fa salli fa innaka lam tusalli. Juma'an nan ina jin wani bawan Allah yana cewa wani ya zo ya sallah a gaban annabi yana irin wannan, har annabi ya tambaye shi yake cewa shekara 40 haka nake, kaga ba haka bane. To in dai a Madina ne sallar shekara ta nawa? Eh.
Gaskiya ne.
Ai ka shi lissafi, shi wa'azi ne yake so ya yi tabaligi, ya kawo daidai irin nan wanda ya sallar na a gaban annabi. A shekaran jiya nake ji ko a gababan sadarwa ne ko ma dai a ina ne dai, yana shi mutumin wai sai ce shekara 40 aka yake. To in a Madina ne sallar shekarar ta nawa? Shi Isra'i da Mi'raji yaushe aka yi shi? Yana shekara 13 ne ko 12 da watanni, kuma gaba ɗayan Madina shekara 10 aka yi. Alal aƙalla ko a Maka aka yi masa wannan tambayar, bai kai shekara 40 ɗin yana sallar ba.
Gaskiya ne kawai.
Ya sake lissafi, mu je karatu.
قائما مطمئنا.
Sai mutum ya tsaya yana mai nutsuwa tukuna, kada ya kokotan kurciya na ƙardikin malaman fiƙo suke cewa tsatsagen zakara, tsatsagen zakara cap kafin a ɗago an tafi. Malam, kana shiga jama'a za ka ga wannan sallolin ba har yanzu akwai su. Ya faki ba yawa sai lada, sai barna dai, ya baki ba yawa sai zunubi. Kokotan kurciya ne. Wani in ya tafi sujadan ma da ya tafi kafin ma wannan ya dago, kafin yana ya koma kawai dai fa ba an gama a tafi kawai, ba a zama. Za ka dinga ganin haka saboda an raina sallas. Eh, kar a ce bai ba. Eh, mu je sai ka tabbata a tsaye.
Mutma'innan.
Kana mai nutsuwa ba hali kaune ka mu dan ma'innan, kaga ai tanwini ne.
Mutarassilan.
Kana mai sakin gaɓoɓi su koma. Abin da yake nufi mutarassilan, ya zama na mutum da ya ruku'un kuma ya ɗaga aka ce mutma'innan mutarassilan, gaɓoɓin sun koma daidai wa daida, shine mutarassila. Gaɓar tasa ta koma inda take, sannan zai tafi. Eh, a kulli shar'atul ilahi muhkiman kenan, haka shehu ya ce mana.
Thumma tahwi sajidan.
Sannan ka silmiya kana mai sujada.
La tajlis.
In ka je za ka yi sujada, ba fara ma za ka yi ba. Kar ka kuskura za ka zo sujada ka rauna, da ka to sujada za ka yi. Abinda malam yake nufi a nan, da ya ce ka tafi bayan ka sai ka tafi kana mai sujada, kuma hannunka bai fara zuwa, hannunka nan hannu ne zai fara zuwa. Kar ka zauna, ko da ya zo sujada sai da ya zauna, sannan ya ce la tajlis, kar ka zauna in ka to sujada za ka tafi. Kafin mu zo ta ma haka kuma a buɗe nan ma kada mutum ya haka, za a mu zo gurin sallan mata ce takurewa. An gane ko? Yawwa, nan za a zo a haka, in za a miƙe ma ɗin a haka ake miƙewa, gwiwoyi ake fara ɗagawa. Kaga kenan inda wato wani biya ake yi, hannu ya fi ci da yawa, a zuwa shi ya fara zuwa. Kaga ba za ka ce to ai tunda a zuwa hannu ne ya fara zuwa, to yanzu a miƙewan ma sai fara. A'a, shi ya fi sakanni da yawa shi hannu. Gwiwa a ƙarshe ta zo, kuma ita za a fara ɗagawa.
Thumma tasjudu.
Sannan ka yi sujjada.
Wa tukabbiru fi inhitatika.
Ai na fa maimaita ma, a lokacin da kake silmiyowa fa za ka ci gaba da kabbara fa. Malam yana nuna fa ya fa gaya ma, yana fa ƙara gaya ma, kar ka zama daga cikin mutanen da sai sun gama abu sannan za su yi wannan kabbaras.
Lissujudi.
A sujjada.
Fatumakkinu jabhataka.
Goshinka ka tabbatar da goshinka, ka tabbatar da goshinka shine fatumakkinu jabahataka, kai zaka tabbatar da goshin naka, tunda ai jabahataka mafa'ulun bihi ne.
Wa anfaka min al-ardi.
Da Hancinka a ƙasa ko abin da ƙasar ta tabbatar, shimfiɗa ko darduma ko abin da aka shimfiɗa.
Wa tubashiru bi kaffayka al-arda.
Tafukan hannunka, ala gafarta malam, su za su rungumi ƙasa kamar wannan shimfiɗa nan, tafukanka ƙasa za ba mu ga dunkule hannu ba, babu masu dunkule hannun nan, babu, ba wani ba dan ba ka zo ba, shine ka shimfiɗa hannayenka, kuma su ma ɗin hannayensu kalli alƙiblar haka, saitin kunnuwa ko saitin kafaɗu. Ehe. Ehe.
Basidan yadayka.
Kana mai shimfiɗa tafukan hannayen naka, hannayenka.
Mustawiyataini ila al-qiblati.
Alƙibla ba su kalla. Kada mutum ya zo sujjada a garin kalla inda ake tsara masa zai sujjadar, ko da ya hakan ya haka, to kai me naka haka? Eh, a'a, su kalli alƙiblar.
Sujudan ma.
A sujjadan ma su kalli alƙibla, su tafukan hannu. Eh.
Taj'aluhuma hazwa udhnayka.
Daidai saitin kunnuwanka za ka za su daidai saitin kunnuwanka. Yi saitin kunnuwa, ba baya ba, kar ka zo kuma su wuce can, ba daidai ba ne. Duk wannan da yiwuwa ne da haka za su iya yiwu. Eh, na'am.
Aw duna zalika.
Ko baya kaɗan da kunnuwan.
Wa kullu zalika wasi'un ghayru annaka la taftarish.
A'a, wa kullu zalika wasi'un.
Na'am.
Yawa, wa kullu zalika wasi'un, ko su je setin kunnuwa ko su yi baya baya setin wuya ko wajen kafaɗu, duk ya halatta.
Na'am. Ghayru annaka la taftarish dhira'ika fi
Sai dai fa ga karatu a nan, Inda na so a ce majorityn 'yan zawiya, majorityn su, musamman wanda muke sa su yi mana sallah, suna gurin karatun nan. Na so haka saboda akwai abubuwa da yawa. Yanzu a nan abin da malam ya ce, kar ka kuskura ka zo sujada ka yi haka, ba a haka. Kar ka yi kwanciyar kare ko kwanciyar zaki. Sangalin hannu ba a shimfiɗa shi a ƙasa, ba a shimfiɗa shi, kuma ba a takure shi da nan. Sallar fa sai ba an koma inda take ba sallan nan. Allah ya saka shi nan mu da malaman mu. Yawa, Allah ya ji kansu kuma Allah ya gafarta musu. Yawa, mu akan wannan harkar muka taso, ita ce ƙuruciyarmu kuma ita ce rayuwarmu ma, alfarma Annabi Muhammadu. Yau ba a shimfiɗa sangalin hannu a ƙasa ba yi, ba daidai ba ne.
ولا تضم عضديك إلى جنبيك.
Na gama. Karka tattaro waɗannan ƙwanji naka, ka tattare su zuwa ƙirjina ƙirar zanka, shine jambai kaɗan. Mun yi wannan arku'u ba a so ka yi a sujjada ma, ba a so ka yi.
ولكن تجنح بهما تجنيحا
Sai ka nesantar da su nesantarwa.
وسطا.
Amma nesantawar kada ranka da kada ka zama gagara koyo, a ce ka nesanta kuma ka buɗe haka kamar fuka-fukin jirgi gaba da haka. A'a, baya baya dai. Eh.
وتكون رجلاك
Ƙafafuwanka su kasance a lokacin da kake sujjada A tsaye suke.
في سجودك قائمتين. وبطون إبهاميهما
Cikin babban yatsan ƙafar taka A ƙasa.
إلى الأرض.
Kaga zaman da yake magana na nan gurin, an fa sallan mutum zai a gaske haka dai ne nan ba cikin babban ɗan yatsa ya kama ƙasa, ya kalli ƙasa. In ka ga mutum ya zo sallah ya yi haka, to malam ne. In yi haka ba ta ɓaci ba dai, amma ko an manta ko ba san gurin ba. Eh.
وتكون رجلاك في سجودك قائمتين.
A tsaye suke a cikin sujadin naka.
وبطون إبهاميهما إلى الأرض.
Cikin babban ɗan yatsun yana ƙasa.
وتقول إن شئت في سجودك
A sujjadar in ka so ka faɗa.
سبحانك ربي.
Shine addu'ar da ake a cikin sujjada. Subhanaka rabbi, tsarki ya tabbata ga Ubangiji, tsarki ya tabbata gare ka ya Ubangiji na.
ظلمت نفسي.
Na zalunci kaina.
وعملت سوءا.
Na aikata munanan ayyuka.
فاغفر لي.
Allah gafarta mini.
أو غير ذلك.
Wannan iya addu'ar kenan, abinda zaka yi a cikin sujjada, abinda ake nema a nan kenan. Subhanaka rabbi zalamtu nafsi wa amiltu su'an faghfir li. Eh, sai ake nema kai au gaira dalika, ko kuma abin da ka so, in dai addu'a ce. Kaga nan zakaita yanzu wani bai san nan ba, yau zai fara hadda ko ya aka eh dogo kai abin da ya samu.
إن
Shine au gaira zalika in shi ita an kaso.
وتدعو في السجود.
A cikin sujjada za ka yi addu'a ma in ka so.
إن شئت. وليس لطول ذلك وقت.
Addu'ar minti nawa ko sakan nawa? Ya ce a babu tsawon, ba lokaci a tsawaitawar haka, ya danganta gare ka.
وأقله
Amma mafi ƙarancin sa dai
أن تطمئن مفاصلك متمكنا.
gaɓoɓinka su nutsu kana tabbaci a cikin sujjada ɗin. Eh.
ثم ترفع رأسك بالتكبير.
Sannan sai ka ɗago kanka, kakka manta fa kana mai kabbara. Malam bai fa manta da wannan gaɓar ba, saboda akasarin mutane bai san wannan logar ba. Kaga malam mai ta aiki, kana mai kabbara kake ɗago kanka.
فتجلس.
Sai ka zauna.
وتثني رجلك اليسرى
Sai ka naɗe ƙafarka ta hagu.
في جلوسك بين السجدتين.
A zamanka. Tsakanin sujadun guda biyu.
وتنصب اليمنى.
Ka kafa ta dama.
وبطون أصابعها إلى الأرض.
Shine cikin babban ɗan yatsan yana ƙasa, na kwatanta wannan.
وترفع يديك عن الأرض.
Kaffa ka zo sujjada, sau ka zo zama, ka bar hannunka a ƙasa. Kar ka bar hannunka a ƙasa.
Lokacin da ka zo wannan zaman a tsakanin sujadun da lokacin tahiya, ka ɗago, ba za ka kakkai haka. In kai haka, in ma jingina kai, sallar ka za ta ɓaci a haka. Dole akan cinyoyinka za ka ɗaga, za ka ɗora.
على ركبتيك.
Akan gwiwoyinka za ka ɗora su.
ثم تسجد الثانية.
Sai kai sujada ta biyu.
كما فعلت أولا.
Kaman yanda ka aikata a farko.
ثم تقوم من الأرض.
Kana ɗagowa daga sujada ta biyu, miƙiya za ka yi, ba za ka sake zama ba. Bai ka jalsatul istiraha ba ana. Ba kar ka sai za ka sake zaunawa dan jalsatul istiraha. Me jalsatul istiraha da ba za ka yi ba? Shine da ka to kai sujada ta farko, ka zauna, ka koma ta biyu. To abin da ake nema a nan, ka miƙe, kar kai jalsatul istiraha. Me jalsatul istiraha? Saboda akwai masu yi hadisan na masu yin, akwai hadisin, amma masana sun ce a ƙarshen rayuwar Annabi ya nauyi ne, suna kallon kamar larura ce ta jawo haka. Su kuma suka ce a'a, ko larura ce, tun da yayin sai an yin. To amma a nan mu kaga musamman mazhabar ma nan ɓangaren ba ma jalsatul istiraha. In ka ganta akwai dalili, wanda ba su aiki da ita ba akwai dalili. Jalsatul istiraha kenan, ka yi haka sujada ta farko, ka zauna, ka tafi sujada ta biyu, maimakon ka miƙe sai kuma a ɗan zauna kaɗan a ɗan huta, sai kuma a miƙe. Za ka ga haka in kana yawo ko kana mukhalada da mutane, amma a nan babu shi. Yawa na faɗa cewa sun an kalli hadisin cewa ƙarshen rayuwar Annabi ya yi haka. Eh, na'am.
كما أنت معتمدا على يديك.
Kamar yadda kake ka dogara da hannayenka in za ka miƙe, ka dogara da hannayenka fa yake nufi in za ka miƙe. Na kawo fa abin ɗazu. An gane? Yawa, ba gwiwoyinka ne za su fara ɗagawa ba. Abuwan gwiwoyinka ne za su fara ɗagawa, hannayenka suna ƙasa.
لا ترجع جالسا.
Ka ga ba magana jalsatul istiraha yake nufi, kar ka dawo ka ce za ka zauna wai ka huta, litaquma, dan ka tashi.
من جلوس.
Daga zaman.
ولكن كما ذكرت لك.
Sai dai kamar yadda na ambata maka dai ɗin nan.
وتكبر في حال قيامك.
Ya sake maimaita ma ka ci gaba da kabbara ba a lokacin da kake miƙewa. Malam Awal, kaga maimaita gurin nan yake, yana ta maimaitawa. Za ka yi kabbara fi hali qiyamika, a halin kana miƙewa ka za ka yi kabbara.
ثم تقرأ.
Sannan ka yi karatu.
كما قرأت في الأولى.
Kamar yadda kai karatu a raka'a farko mun gaya maka. Kaga tun daga farko kenan yayi raka'a ɗaya, yanzu raka'a ta biyu aka tafi ko? An gane? Sai ce sai ka yi. To amma abin da littattafan da suka karanto suka gaya ma a gurin karatun ba za mu samu ido mu gani. A raka'a farko wai wace sura ka karanta kuma me ya tsawanta? Eh, daga Bakara ka ɗauko. Ma'ana Bakara ana nufi ba wai suratul Bakara ba. Ko daga Alamtara kai ba za ka yi karatu a sallah zuwa min aljinnati wan nasi, za mu iya sa ma ido mai observation ɗinka yaya kai. Idan a raka'a farko misali mutum ya karanci, ba ma daga Alamtara kai ba, ya karanci wal asr innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabri. To kuma yana so ya zo ƙasa ya karanci kaman suratul Nasi ko suratul Falaki. A nan fa in maki za mu bayar bai cinye ba, saboda ai wal asar duk da dai Bakara ce akan suratul Nasi, to ai kuma gajeruwa ce. Yanzu idan mutum ya karanci wal asr ala sabili misali, kawai kana bin sallar magariba ko isha ko asuba, sai ka ya ce wal asr innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilu salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabri. Bari ga muku wani abu. Idan ni dai tuntuni in na bi liman sallah, in dai ya karatu a fili, akwai surorin da zai karanta, in dai ya karanta kawai definitely na san wanda zai karanta in ya miƙe ta biyu.
Kawai na san wanda zai karanta, ko ya yi bayani ko bai bayani ba, kuma sai ya karanta ta. Yanzu idan ka bi liman ya karanci wal asr innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus salihati, to kawai kariya in ya miƙe yana ɗaya na kalla zai karanta, dan ya rufe kansa.
Suna haka.
Kawai kariya in na ɗaya na kalla zai karanta, saboda babu wata sura in dai sura yake nema ƙasa da wannan a gajarta. Eh, in na ɗaya naka ita ce nasi akan wal asri, kuma ta fita gajarta. To sai ka kalli wannan kuma surar farko ta zama kafin ta biyu, kuma wa haɗa wala minha. Wannan kuma cikin karatun tun a hajari ne. To yanzu irin wannan duk zaka kalla cewa da kaga mutum ya wuce ya mutane sallah, kawai ya dai wuce ne kawai, ko alfarma ko son zuciya. To ko kuma daman shi ma waɗanda suke bin san duk ja haɗe ne, duk ja haɗe ne. Kuma a nan ana neman sai gwanin ta ƙur'ani nan ma ta shigo ko ba yawa, dan in barkate ka haddace ayoyi baka san surori, baka san ta farko ba, baka san ta biyu ba. Yanzu misali mutum ya karanci idza jaa nasrullah ala sabil misali, to kuma a miƙiya ta bi sai karanci wal adiyati, tunda bai san ai wal adiyati ita ce farko ba, eh, ita ce bakara akan idza jaa, kuma ta fi tsawo. Kaga ya kwamsa guda biyu. Akwai sallar da an ka kalli mutum a waɗannan tsarin sabanci zaka ba mutum maki 50. Akwai wadda maki 75 zaka ba mutum. Akwai wadda in duba kake zaka ba shi maki 100. Yanzu mutumin da a wannan tsarin ya karanci suratul Duha a raka'a farko, a raka'a ta biyu ya karanci alam na shara'a, maki 100 zaka ba shi, saboda wadduha din ita ce bakaras, alam na shara'a ita ce nasin, kuma wadduha din ta fi tsawo fiye da alam na shara'a, sai ka ba shi. Amma sai ya karanci ala sabilin misali, sai ya karanci alam tara kaifa, sai ya karanci alam na sharaha a raka'a farko, an gane yayi, a raka'a ta biyu sai ya karanci wadduha din. Sai yanzu 50 fara ka bashi, ko 75 bai kai ba, 50 ne ya faɗuwa biyu. To amma a raka'a farko, ala sabilil misali, sai ya karanci qul huwallahu a raka'a farko, a raka'a ta biyu kaga tun da ya karanci qul huwallahu a wannan tsarin ba shi da wani zaɓi, dole sa sai dai ya karanci falaki ko nasi. Kuma qul huwallahu aya 4 ce, falaki aya 6, nasi 5. Yanzu ya karanci qul huwallahu ita ce bakarar, falaki da nasi. Yanzu da ya miƙe, in yana neman maki 100, mu a gurinmu ba mu muke ba da lada ba, a duba sallah ne, a ce mu je mu kalli mai sallah, kamar yadda ake tura mu duba masu koyarwa. Observer ya shigo aji. Yanzu idan mutum ya karanci qul huwallahu a raka farko, idan ni ne za a kama ni, ina miƙiya na karanci baja sai ce qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq, Allahu akbar, wallahi sai ka ban maki 100 na, domin na karanci ƙasa kuma ban bari ta kai aya hudun ba ma, sai na biyu ko na uku. Yauwa. A sai an san abu. Yauwa, mu je.
أو دون ذلك.
Ko ƙasa da haka.
وتفعل مثل ذلك سواء.
Za ka aikata haka daidai.
غير أنك تقنت
Tun da a asuba ne za fa ka yi alƙanut. Akwai alƙanut, ita alƙunut ɗin nan da ake ɗayan biyu ne, ko kafin ruku'u ko bayan ruku'u. Ya subhanallah, shi lokaci ya ja, ba kwa ɗaga mun hannu, mu tsaya a nan. Eh, mu tsaya a nan, gobe sai a yi alƙanut ɗin. Eh, na ga ai lokaci ya ja, mun wuce time ɗin. Eh, mun wuce ƙwarai da gaske. Ba kwa kai ba ka ɗaga mun hannu. Eh, time kifa. Na'am.
Allahumma rabbana wa lakal hamdu ko rabbana, duk ɗaya san makal. Eh, rabbana lakal hamdu ma ta yi. Eh, rabbana lakal hamdu, alhamdu hamdan ɗayyiban mubaraka, ko Allahumma rabbana wa lakal hamdu, ko rabbana wa lakal hamdu, ko rabbana lakal hamdu, duk yayi. Eh.
Wanda suke dunkule hannu.
Wanda suke dunkule hannu, har yanzu ba ga gurin ba.
Ai hadisin.
Ban sani ba, wallahi ban san hadisin ba. Eh, mu dai hanyar da aka ba aka ta yi lafiya aka dawo lafiya, in kana da hankali ita za ka bi. Mutum ne za ka hau hanya yanzu a lokacin da ake jin tsoro, wani zo hanya biyu ce, ɗaya ta yi nan dama, ɗaya ta yago. Kawai na kusa da gurin ɗan garin sai ya ce, kaga wannan hanya in ka bi ita ce babu yan fashi. Me ya baka amsa? Ya baka ɗaya, sai ka ce nan da akwai. Ai baka yi ittifaqi ba.
Gaskiya.
Alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.